Jama'a, muna nan dai a ci gaba insha Allahu Rabbi akan kawo fa'idodi game da lemon tsami. Kun san mu idan muka samu wani abu mai amfani, muna so sai mun ba al'ummarmu duk wani abu da yake amfanarwa domin taimakon al'umma. To, ku saurara ku ji yanda lemon tsami ke ƙara wa namiji ƙarfi, kuma da yadda lemon tsami ke rage wa namiji sha'awa ko mace. To, a ci gaba da bibiyan wannan channel na Mai Godiya Online TV da ke watsa shirye-shiryenta a ko da wane lokaci insha Allahu Rabbi. Lallai shi lemon tsami yana ƙara ƙarfin mazakuta. Kun ga abun ya zama muku bambara-kwai. Daga cikin sinadaran da yake ɗauke da su waɗanda suke inganta jiki da kuma lafiya, da kuma wartsakar da jijiyoyi na jiki samun ƙarfi wajen biyan buƙata. Idan har ana so lemon tsami ka samu ka iya biya wa iyalai buƙata wajen samun ƙarfi na jima'i da kuma daɗewa, samun dogon lokaci kana yi, ka samu lemon tsaminka guda ɗaya. Idan ka samu lemon tsami guda ɗaya, za ka samu citta da kanumfari, sai ka samu green tea, son samu da namijin goro. Idan ka samu waɗannan abubuwa guda uku zuwa huɗu insha Allahu Rabbi, na farko muka ce lemon tsaminka guda ɗaya, sai namijin goro, sai green tea, sai citta da kanumfari, waɗannan abubuwan guda biyar su ake haɗawa. Idan ka haɗa su, shi namijin goro za a ɗan dake shi, idan an ɗan dake shi, saboda in cittan in ɗanya ka samu, in busassa, duk wacce ka samu ta wadatar, ita ma in ɗanya ce sai a ɗan jajjaga ta, sai a sa a dafe su sosai da green tea, ganyen green tea dai ɗaya da muka sani. Idan ka same shi, wanda ba su san green tea ba, in ba ku samu green tea ba, ku samu ganyen tafasa, domin yana ɗaya daga cikin abin da ake yin green tea da shi. Yawwa, don na san akwai wanda ‘'yan uwana da suke ruga, suke ƙauye, kamar inda na taso ni daga ruga na tashi. Kowa ya ganni daman na yi kalar su, ‘'yan uwana ne. So in ka samu kai ganyen tafasa, shi ne green tea ɗinka, sai ka haɗa shi guri ɗaya, sai a tafasa su. In an tafasa a tace, idan an sa da lemon an tafasa falillahi, idan ba a sa ba shi ma daga baya ne sai a matse lemon sosai, sai ka ɗan samu in kana buƙatan ɗanɗano a ciki, in za ka iya sha ka sha haka ya fi, za ka yi lasting sosai a gado. Idan kuma ba ka buƙata, sai ka ɗan sa zuma kaɗan, zai ƙara ma zaƙi, ma iyalinka za ta ji kana da wata irin ni'ima ta musamman, sai ka sa mai ɗan zuma insha Allahu Rabbi. Idan aka sa domin samun ɗanɗano na zaƙi haka, sai ka sha kofi ɗaya da safe, kofi ɗaya da yamma. Insha Allahu Alhaji, ka je wajen uwar gida, za ka kira ni kai min kyauta ta musamman. Amma don Allah idan ba ka da mata, don Allah ina roƙonka don girman Allah, kar ka je ka jarraba wannan fa'ida ba a kan matarka ba. Domin wannan fomular ana kiranta maƙale mata, ma'ana amarya za ta maƙale ma na musamman. To don Allah in ba matarka ba ce, ka yi haƙuri ka je ka yi aure. Ni ban ba da taimako don ka je ka yi fasadi ba. Allah ya kiyaye mu, ya tsare mu da ni da kai gaba ɗaya, ya tsare mana imaninmu kuma ya shiryar da mu zuwa hanya madaidaiciya. A wannan aiki da muke ta yi, Ubangiji Allah ya sanya mana a mizaninmu, ya tashe ni da ni da ku a ranar gobe a cikin inuwa ta aljanna, dausayi na aljanna, kuma ya ƙara mana son manzon tsira Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Insha Allahu Rabbi zan dakata a nan. Wani abu da na manta ban gaya muku ba, sannan yana wanko ƙoda shi wannan fomular da na baku. Musamman wanda suke da sanyin ƙoda ko sanyin mara, duka yana amfani da ita. Shi ko da yake za mu yi bayani a bidiyo na gaba. Jama'a salamu.